Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So a previous classes namu ne muna ta magana akan algebraic identities. So yau muna so mu magana akan sum of two cubes. So abin da muke nufi da cube shine wani number ko letter da power ya zama to 3 ne, shine cube. Cube kawai power sa idan ya zama to 3, kowane number ne ko letter in dai power sa 3 ne, shine muke faɗa a matsayin cube. Idan square ne, shine ake cewa dama power sa 2 ba, to shi kuma cube power sa 3 shine cube. Duk wani number ko letter da power sa 3 ne shine cube. To kaga yanzu muka ce sum of two cube, idan ka ɗauki letters kamar A da B, to sum ɗin su dukan su cube, to sum ɗin su shine sum of two cube. Ga cube ɗaya, ga cube ɗaya, kaga cube guda biyu, in kai sum ɗin su shine sum of two cube. Shine abin da muke magana. To yanzu idan muka consider wannan expression, in muka expanding nashi, shine zai ba mu wannan sum of two cube ɗin da muke magana. Kaga yanzu za mu expanding, za mu ɗau wannan a ɗin mu multiplying duka, sannan mu ɗau b ɗin nan shi ma mu multiplying duka. Kaga yanzu za mu ce equals to a, za mu ce a squared minus ab plus b squared, sannan plus b, shi ma a squared minus ab plus b squared. To kaga yanzu ka sa su haka, sai ka ɗauka a times a squared. Kaga by law of indices, idan kana multiplying lambobi guda biyu sannan base ɗin su iri ɗaya ne, shi kuma wannan tun da bai da power komi, duk abin da bai da power komi power sa 1 ne kenan. Kaga sai ka ɗau base ɗaya kai adding power ɗinka. Kaga kana da a raised to the power of 3. Kaga kenan yanzu wannan a times a squared, muna da a raised to the power of 3 kenan. Sannan a times minus ab, kaga nan tun da bai da komi, ba a sa minus ba, yana nufin plus ne kenan. Kaga a times minus ab ɗin ya ba mu minus a squared b. Sannan a times b squared ɗin nan fa, shi kuma ya ba mu a b squared. Sannan ka ɗauko wannan b times a squared, ya ba mu a squared b. Sannan b times minus ab ya ba mu minus a b squared. Kaga tun da wannan b times b din shine zai zama b squared ɗin kuma yana nan. Sannan b times b squared shi kuma ya ba mu b cube. Kaga kenan yanzu which is equals to a cube minus a squared b plus a squared b, kamar yadda muka yi magana a baya, minus a squared b plus a squared b. Kamar yanzu ka dawo da wannan farko, ka mai da wannan biyu ne. Wannan in ya dawo farko ya zama a squared b, wannan in ya matsa can ya zama minus a squared b. Tunda wannan shi yake da minus ya da nan, wannan kuma plus ne ya da nan, kaga ya zama zero kenan. Kaga kenan yanzu a taƙaice wannan minus a squared b plus a squared b ya zama zero kenan. Sannan ab squared minus ab squared, kaga shi ma zero ne. Kaga yanzu dai at last ya ba mu a cube plus b cube, wanda shine magana da muke yi dama, sum of two cubes kenan. Kaga two cubes, a cube plus b cube ya ba mu kenan sum of two cube. So mun gode da kallon bidiyo namu. Idan muku subscribe YouTube channel ɗin mu ba da Facebook page namu duka at Lamido Hausa Mathematics Class, ku subscribe sannan ku share. Mun.